Wato mun ga wani abin mamaki a nan Zindawa ta ƙasar Udubo ta Azare. Yadda aka yi kuwa, wani yaro ne mai wata 4 da haihuwa ya mutu. To lokacin da aka rufe shi da misalin kwana 3, sai kuwa kura ta zo ta tona kabarin ta ɗauke gawar yaron. Banda wannan kuma wani mutum kuma mai shekara misalin 28 ya mutu. Shi kuma bayan an rufe shi da 'yan kwanaki, sai kuma kura ta sake zuwa ta tona gawarsa. Ta ci sauran kuma ta kai bakin wata gonar rogo ta ajiye nan. Abin dai gwanin ban tausayi idan mutum ya gani. Wani yaro kuma ɗan makarantar Muhammadiyya, sun yi karatu sun tashi a nan Zindawa, sai ya shiga ɗaki ya kwanta bisa gadon kara. Amma babu murfi a ɗakin. Bayan duk gari an yi barci, sai kuwa kura ta zo ta sami yaron nan ya yi barci, sai ta kama shi a tafin ƙafa na hagu, ta jawo shi har waje. Yaron ya yi ta kuwa, har dai wani daga cikin gardawa ya ji ya fito ya yi mata tsawa. Sa'an nan ta sake shi. Da gari ya waye sai aka ɗauke shi aka kai shi ɗakin shan magani na Kukuri ta ƙasar Potiskum. Yanzu yaron dai yana.